أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ويهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Jagoran Ɗan Kasuwa Musulmi, shiri da yake bibiyar abin da ya shafi hukunci ko darasi da yake bibiyar abin da ya shafi hukunce-hukunci na mu'amala ta kasuwanci kuma ya tsokaci a kansu daidai da shari'ar mu ta Musulunci mai amfani. A bayan doguwar muƙaddima da muka yi na shimfiɗa da muka yi na ma'anar kasuwanci a cikin Alƙur'ani da ma'anar kasuwanci a cikin sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ba da labarin yanayin kasuwanci ga shi fiyayyen halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, yadda suka yi kasuwanci da yadda suka nemi kuɗi suka samu kuɗi, daga wasu daga cikinsu suka zama masu kuɗi kuma suka fara kasuwanci daga babu har suka zama manya-manyan 'yan kasuwa, da kuma yadda suka dinga ba da dukiyoyinsu don ya zama kyakkyawan misali ga 'yan kasuwa a gurin ci gaban addini da kuma taimakon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu shiga bayani akan ainihin jigon abin da muke darasin akai. Shi idan aka ci albai'u, menene kasuwanci? Ta'arifi na kasuwanci da kashe-kashen kasuwanci da sharɗan kowanne kashi da rukunansa da kuma sharɗan kowanne rukuni, insha Allahu ta'ala shine darasin da za mu ɗora a kansa a wannan rana. Idan aka ce attijara, kasuwanci ta ƙunshi abubuwa guda biyu, shine albai'u wa shira, siye da siyarwa a bi qasdil istirbah. Shine ta'arifin kasuwanci, shine siye ko siyarwa da niyyar cin riba, ko kuma siye da siyarwa da niyyar cin riba. Kasuwanci shine mafi girman hulɗa ta kasuwanci mafi mahimmanci, kuma a cikinsa akwai abin da yake haramun, a cikinsa akwai abin da yake halal, a cikinsa akwai wanda aka samu saɓani gurin halaccinsa da haramcinsa. Kuma duka waɗannan ɓangarori wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya san su, ya san abin da yake halattacce a cikin kasuwanci, ya san abin da yake haramtacce a cikin kasuwanci, don ya zamanto cewa da abin da zai yi yana yin sa akan basira kuma yana yin sa akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so. Kamar yadda muka faɗa, albai'u huwa albai'u wa shira'u bi qasd al-istirbah, shine siye da siyarwa da niyyar cin riba. Ita kuma kalma albai'u a Larabci ita ce mubadalatu malin bi malin, shine canja wata dukiya da wata dukiya, shine ainihin ma'anarsa a lugha. Kuma kamar yadda muka faɗa a ma'anarsa, ɗaya daga cikin ma'anar da muka faɗa, wasu malaman kuma suna cewa aqdu mu'awada ala ghairi manafi' wala mut'a, wato ƙulla wani musanyi wanda ba akan wani manfa'a ba ko kuma akan wani jin daɗi, saboda a cire kyauta, a cire kuma hadiya, a kuma cire aure. Kasuwanci a shari'ar Musulunci halal ne, shar'antacce ne da ijma'in musulmi, domin rayuwar musulmi ba za ta taɓa tsayawa ba sai da kasuwanci. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Na kasuwanci wani abu ne wanda aka san shi a addini bidarura, kuma A dogo shimfiɗa da muka yi baya, mun yi bayanin yadda manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi kasuwanci, da yadda sahabbansa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da sauran manya-manyan 'yan kasuwa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi kasuwanci, Abdurrahman bin Auf da sauransu, har ma da wasu daga cikin magabata wanda suka yi kasuwanci suka dage gurin neman na kansu. Naka mun ji asalin kasuwanci halittacce ne da nassi na Alƙur'ani da kuma nassoshi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu za mu ji aqsamul bai, kashe-kashen ciniki. Malamai sun kasa ciniki na ta kallon ɓangarori daban-daban. Ɓangare na farko shine rabe-raben ciniki ta kallon abin da za a siyar. Kallon abin da za a siyar. Ta kallon abin da za a siyar, malamai sun kasa ciniki zuwa kaso uku. Cinikin kuɗi da kaya, sai cinikin kuɗi da kuɗi, sai cinikin kaya da kaya. Dukkansu wannan ciniki ne. Cinikin kuɗi, mutum ya sai kaya, shine suke cewa albai'ul mutlaq, ciniki wanda yake sakakke. Ka ɗauki kuɗinka ka je kasuwa ka sayi mota, ka ɗauki kuɗinka ka je kasuwa ka sayi waya, ka ɗauki kuɗinka ka je kasuwa ka sayi hula, ka ɗauki kuɗinka ka je kasuwa ka sayi abinci. Wannan ta wannan ɓangaren kenan. Kaga wannan kuɗi ne aka sayi kaya. Sai bai'u sarf, ciniki na canji, shine kuɗi da kuɗi. Kana da asali abin da aka fara da shi shine kana da zinari a baka azurfa, ko kana da azurfa a baka zinari, ko kuma kana da dirhami a baka dinar, ko kana da dinar a baka dirhami. Kuma kamar yadda muka gabatar, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna irin wannan ciniki. Idan suka je kasuwa su ba da dinari a ba su dirhami, ko su ba da dirhami a ba su dinari. Suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce la ba'as bihi, babu laifi da shi, idan kana yadan biyadin, idan ya zamo hannu da hannu ne. To kaga wannan shine ciniki na canji. Da kuma yanzu akwai 'yan kasuwa wanda suke zaune, wannan shine sana'arsu wanda suke rayuwa da shi. A yanzu kaga akwai misali, ka ɗauki naira ka ka je kasuwa ka sai dala, ko ka ɗauki dalar ka ka je kasuwa a baka naira, ko za ka tafi Saudiya ka ɗauki naira ka ka je kasuwa a baka riyal, ko kuma ka ɗauki riyal ɗinka ka dawo daga Makka ka zo kasuwa a baka naira, ko ka zo kasuwa da riyal ɗinka a baka dala, ko ka zo da dala kasuwa a baka pounds, ko kana da pounds ka sai euro. Duk wannan yana cikin mubadalatun naqdi bin naqdi. Akwai kuma wanda zamani ya zo da su ma, kana da kuɗinka a account ka je a baka cash, kamar yadda ake na POS. Kuɗinka account ne, ka je gurin mai POS ka tura masa kuɗi, shi kuma ya baka me? Shi kuma ya baka cash. Ko kuma a'a, cash ne da kai kake so a mayan ma da shi account, ka je gurin mai POS ka ba shi cash ya mayan maka da kuɗi a account. Kaga duk wannan zamani duk shine ya zo da su. Gane? Sai kuma bai'ul muqayyada. Bayan bai'ul mutlaq na kaya da kuɗi da kaya, sai bai'ul sarf, kuɗi da kuɗi, sai bai'ul muqayyada, shi kuma kaya da kaya ne, mubadalatul ayn bil ayn, kaya ne da kaya. Eh, misali, alan guburo, kana da hulaka, ya sunanta, hulaka tangaran. Yawwa, kana da hulaka tangaran, ka kawo a baka jahilai guda biyu, ko kuma kana da jahilai guda biyu, ka tattaro su ka bayar a baka tangaran guda ɗaya, ko kuma kana da motocinka guda biyu gajiyayyu, ka tattara su ka je gurin 'yan mota A karɓa a baka sabuwar mota guda ɗaya. Ko kuma kana da filinka a wata unguwa mara daraja, misali a ce kana da filinka a Suleja ko filinka a Gwagwalada ko sunanka a Kuje ko filinka a Kuje, amma ƙato ne hekta 1, ka zo ka samu wani ya baka fili ƙarami a Gwarinpa, kai kuma ka bashi wancan. Ko kuma a'a, kai ne kake da filinka a Gwarinpa kake son gidan gona, wani kuma yana da ƙaton gidan gona a Kuje, sai ka bashi filinka da ke Gwarinpa, shi kuma ya baka me? Shi kuma ya baka filinsa na gidan gona. Wannan shine a bai'ul muqayyada. To ta kallon abin da za a siyar, kasuwanci ko ciniki ya kasu kaso uku: ko cinikin kuɗi da kaya, ko cinikin kuɗi da kuɗi, wanda shine suka ce bai'ul mutlaq, shine ciniki wanda yawanci aka fi mutum ya ɗauki kuɗi ya je ya sai kaya, ko kuma bai'us sarf, kuɗi da kuɗi, ko kuma bai'ul muqayyada, kaya da kaya. To sai wannan kaso na farko kenan ta kallon wannan ɓangaren. To sannan sun kasa ciniki ta kallon bai'u bi'tibar uslubi tahdidi thaman, ta kallon uslubin da za a ƙayyade yadda za a siya. Shi ma sun kasace kaso huɗu ko ya fi huɗu ma, kasa kashin shi yana da yawa. Akwai bai'ul musawama. Bai'ul musawama huwa al-bai'u alladhi la yuzhiru fihi al-ba'i'u ra's malihi. Shine cinikin da mai siyarwa ba zai faɗi nawa ya siya ba. An gane? Shi ake cewa bai'ul musawama. Shi ma kuma ya halatta. Misali irin yadda ake a kasuwa, irin kasuwannin ƙauye, an ka kawo dabbaka ba za ka faɗa abin da za ka sayar ba, cewa za ka yi nawa ka taya. To idan ka taya, idan ka kai farashin da mai siyarwa ya yi, an gane? To sai ya ce ya siyar. Idan kuma ya ji farashin bai kai masa ba, sai ya ce albarka. Kai kuma in ka gaba za ka iya ƙarawa ba, ka wuce kai gaba. Da haka in wani ya zo sai a ce mai an taya kaza ba a siyar ba. An gane? In tinkiya ce sai a ce ai wani ya taya 60,000 ba a siyar masa ba. To ka kai a nan sai ka ce to ni na siya 70 ba a siyar ba, ni na siya 80 ba a siyar ba. Kai ma in ka ƙara, in ya kai abin da mai siyarwar yake so sai ya sallama, in bai sallama ba sai ka wuce. In wani zo sai ce mai to an taya 60,000 ba a siyar ba. To shi ake cewa bai'ul musawama. Kaga kenan ita kasuwar ce za ta me? Ita kasuwar ce za ta ba wa kayan farashi, shine bai'ul musawama. To kaga idan ya zauna ya zauna ya zauna ya zauna, wani bai ƙara ba, in wani dawo ya ce na mai da tayi, ya ga ana ta mai da tayi, ana ta mai da tayi, to sai ya ce ba ni kuɗin, sai ya sallama. Shine bai'ul musawama. Wannan shine shi ma ciniki ne wanda yake halattacce. In shari'ar musulunci bata ce a sai ka zo ka faɗa abin da ka sai kayanka ba. Shari'ar musulunci ta baka dama, ba sai ka zo ka ce a kaza na sai kayana ba. Kawai kasuwa ta haddade, kawai iya inda ciniki ya tsaya. An gane? Sai bai'ul amana, ciniki na amana. Shi kuma ciniki na amana shi kuma shine wanda mai ciniki yake bayyana ra'su malihi. Shi yasa ake ce ciniki ne na amana. Me yasa? Saboda shi a ka'idarsa sai an yi amana. Waya ce gata, ka za ka siya 200,000 na siya, nawa za ka bani riba? Shi ne suke cewa bai'ul amana. Me yasa ake ce masa bai'ul amana? Saboda kai ɗin da ka siya ana son ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiyar abin da ka siya. Idan kai ƙarya, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya kwashe albarkar abin da za ka samu.
Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wani sallam yana cewa 'yan kasuwa guda biyu suna da zaɓi. Idan suka yi gaskiya, sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu albarka a cikin cinikinsu. Idan suka yi ƙarya, Ubangiji subhanahu wataala sai ya kwashe albarkar abin da za a samu. Na haka shi yasa ake can bai'ul amana. Kai din sai ka ce gaskiya. Idan kuma dabba ce, zaka ce to tunkiya ce ga ta nan kaza na siye ta, nawa zaka bani riba? Idan kuma a kasuwa ce irin tamu ta nan ta canji, sai ka ce eh gaskiya ne, ni ma da 80 na siya a hannun kwastoma, don haka nawa zaka bani riba? Kaga wannan bai'i ne na me? Na amana. Idan kuma bai'ul musawama ne, kawai mutum yanzu zaka ce to kaza ne kayana, ko kuma a nawa ka taya, nawa, ko kuma irin da ake a ce nawa kake nema. Ka kenan kai ne me? Kai ne zaka faɗa, zaka ce a da kaza nake nema. To in shi mai kayan ya ji yayi masa, sai ya ce me? Sai ya ce to shikenan kawo kuɗin. Kai ne zaka faɗi kaga abin da zaka siyar. To shi wannan bai'u na amana ya kasu kaso uku. Bai'ul murabaha shine cinikin da aka ci riba. Wa huwa al-bai'u bi ra'sil mali wa ziyadati ribhin ma'lum. An gane? Shine cinikin da aka yi a dawo ma da kuɗinka da ƙara maka riba sananniya. Kamar yadda na ba da misali da waya, ga ta nan 200,000 na siya, sai ka ce to shikenan na dawo ma da kuɗinka 200,000, na ƙara maka 5,000. Kaga kenan ni na siya 200,000 da nawa? Da biyar. To kaga bai'ul murabaha kenan. Yawwa, an samu riba. Ko kuma bai'ul wadi'a shine cinikin faɗuwa. Wa huwa al-bai'u bi ra'sil mali ma'a naqsin ay khasaratin, ma'a naqsin ay khasaratin ma'lum aw khasaratin ma'luma. Wato shine ciniki a dawo ma da kuɗinka amma kuma da faɗuwa. Ce to gashi waya ce 200,000 na siya, sai ka ce to shikenan gaskiya ni 190,000 zan siya. Kaga kai asarar nawa kenan? Kai a 190,000, ka kai asarar 10,000, ko 195,000 ni zan iya siya. Ai wannan wayar an caka ma ne, ai sabuwar ta ma 210 ce. In ka siyan mun 190,000 gashi, ko kuma 195,000. Sai bai'u tauliya, shi kuma bai'u bi ra'sil mali bila ziyadatin wala nuqsan, shine a dawo ma da kuɗin ka babu ƙari babu rage. A gane? Na ka sai ka ce to shikenan, bari dai tun da ka ce 200 ka siya, bari in tausaya ma, na mayar maka da 200n ka. To duk wannan nau'in ciniki guda uku dukkansu sun halatta, saboda ita kasuwa ita ce take ƙayyade wa kanta farashi. Wani kayan kuma duk ɗan kasuwa ya san wannan al'ada ce ta kasuwa. Wani kayan za a siya a ci riba, wani kayan za a siya a faɗi, wani kayan za a siya za a mayar da kuɗi.
Za ka iya cewa mai kaya ka zo siya, ka ce masa nawa yake wajenka, zan kara ma siya.
Ban gane ba.
Haka ya cewa mai kaya ka kasa kayan sa ya kasa shi.
Eh. Eh.
Haka ya ce masa nawa yake wajenka, zan kara ma riba sai.
Eh mana, kana da hali ka ce a yana ya halatta. Abin da yake tambaya shine wai za ka iya zuwa in ka zo kasuwa ka tambayi shi mai kaya cewa nawa ya siya, ka ba shi riba? Ya halatta mana. Amma in ya ga dama ya gaya maka, in bai ga dama ya ce a'a. Da yawa ba a faɗa, sai a ce kasuwa sirri ce. Kai nawa za ka siya? Kar ka yadda in ba kai ka sa kanka ba kai bai'ul amana. Sau da yawa mutane suna sa kansu a cikin bai'ul amana kuma su ƙarya. In ka zaɓi za ka yi bai'ul amana, to ka faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. In ka yadda ka faɗi abin da ka sai kaya a baka riba, to kada ka yi ƙarya. Idan kuma baka karɓa ba, wanda ya ce sai ka yi. Na haka kawai hula ce nake siyarwa, gaskiyar ta 30,000, 20 na siya, 15 na siya, 10 na siya, 25 na siya, babu ruwanka, ni dai 30,000 zan siyar. Amma ai babu amfani kai ƙarya. Wani mahayyar tsi ya ce to wallahi ko ni 29,000 take a gurina, in ka siya 1,000 na ci, kuma ƙarya yake, 20,000 ya siya ko 15,000 ma.
To kaga ai akwai illa a wannan. Wanda manzon sallam ya ce kuma alhilfu manfa'atun lisil'a mumhiqatun lilkasab. Rantsuwa yana sa kaya ya tafi, amma kuma yana kwashewa albarka. Naka duk wanda ya rantse maka ya ce kaza na siya, ka zo ka taya masa, misali idan hula ce, tun daga allon guburo, in hula ce misali ka ce 30,000, ya ce maka a'a, 20 in ka siyan mun. Sai ka ce to ni ma wallahi 29,000 take a gurina, in na siyan maka 1,000 na ci riba. To kaga zaka ga girman maganar, mai yiwuwa ka sai dubu, ka siya 30,000 din saboda rantsuwar da yi. To kaga 30,000 din ta sa jikinka ya, rantsuwar da ya sa jikinka ya yi, jikinsa ya yi sanyi, ya siya, kai ka samu abin da kake so, ya ƙara wa kayanka daraja. Amma kuma a gefe guda manzon Allah sallam ya ce yana kwashewa albarka, wanda kuma shine yanzu da yawa daga cikin ɗabi'ar mutanenmu na wannan kasuwar da muke ciki da canji. Mafi yawa wanda ya karɓo kaya zai rage abin da aka bashi. Idan misali mu ɗauka cewa yanzu ana yin dala 1393, to kai da kake siya 90, ya san cewa kana siya 93. Idan ya je, tunda ya san abin da kake siya, sai ya je gurin wanda zai bashi, sai ya ce masa da uku yake nema. Kaga ya faɗi gaskiya a can. Nawa ka buɗa min? Sai ya ce na buɗa maka sule 5 misali. Kaga kenan an bashi 1,900, 1392 da sule 5. Kaga ya samu nawa kenan? Ya samu sule 5. To idan ya zo gurin wanda yake siya, tunda ya san naira 3 yake siya, kaga ya yi wa mai kayan can, ya yi wa mai kayan abin nan. In ya zo nan sai ya ce wa mai kayan mai nema, to gaskiya da uku aka bani, nawa za ka ɗora mu? Shi kuma mai siya sai ya ce to shikenan, ni ma na ɗora maka sule 5. To kaga ya fita da nawa? To wallahi da yawa haka ake yin kasuwar. Shi yasa sai kaga an yi kasuwar kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kwashe wa mai kasuwar albarka. Kuma wani wallahi sai ya tsaya ma ya rantse da Allah, sai ya tsaya ya rantse da Allah. Ko kuma misali idan ana nema da uku, idan ya je sai ya ce mai kayan ai biyu da sile 5 ake nema. Kaga a nan ya rage nawa? Ya rage sile 5. Sannan haka mai kayan sai ƙara buɗa mai, sannan kuma da uku ake nema. In ya dawo kuma wani, in ya dawo gurin mai siyan da yake sayar da kuma shi ya ce masa da uku aka bashi, shi ma ya ƙara masa sule 5. To kaga duk wannan yana kwashewa a baka kasuwa. Babu wanda ya tirsasa maka a kasuwa sai ka yi bayanin abin da ka sai kayanka. Amma in ka yi bayanin abin da ya sai kayanka ya halatta. Na haka kana da dama ka ɓoye abin da ka sai kayanka, kai ka faɗa abin da kake so ka sai da me, ka sai da kayanka. Wannan shine dama nau'in ciniki na farko, bai'ul musawama. Kawai za a goga ne, za a fafata ne da mai siya da siyarwa. Naka iya inda ƙarfin kowa ya ƙare. Sai bai'ul amana, wanda shi kuma kai ka sa kanka, za ka faɗi gaskiyar abin da ka sai kayanka, sannan shi mai siya ya faɗi nawa zai siya ko nawa zai ƙara maka. Sai bai'ul muzayada. Shi kuma bai'ul muzayada shine ake cewa cinikin jallala ko irin cinikin auction da ake yi. Yawanci cinikin auction shine za a ɗaga kaya a buga musu ƙararrawa, wanda ya fi kowa farashi shine me? Shine zai siya. Misali sai a ce ai a guri kaza ana auction ɗin motoci, na haka kowa sai ya zo da kamfaninsa. Motar wani ya ce ya siya 500,000, wani ya ce 550, wani ya ce 600. Ko kuma irin inda ake yi bujiro da ita za a yi, sai a ce to ga mota, waye zai siya? Wani sai ya miƙe sai ya ce na taya miliyan 5. Sai a ce akwai mai tayawa? Wani sai ya ce 5,500,000. Sai a ce akwai mai ƙarawa? Ni na siya kaza, ni na siya kaza, ni na siya kaza, ni na siya kaza.
An gane, wanda ya fi farashi sama sai a siyar masa. Shi ma wannan nau'i ne daga cikin nau'uka na kasuwanci wanda yake halattacce. Sannan kuma yawanci kamar ƙasashen da ake yin auction ɗin motoci suna yin amfani da irin wannan nau'i na ciniki. Wani ma online ake yi, za a sa mota online sai a ce an ba da minti 30 kowa ya faɗa abin da zai siya. Haka in wannan ya duba ya duba ya taya, wannan ya ƙara, wannan ya taya, har dai ƙarshen wanda ya fi ba da farashi mai ƙarfi sai ya zamanto cewa shine za a bayar. Sai kuma akasinsa kuma shine bai'u almunaqasa. Shi kuma ciniki ne na ragewa. Shi kuma akasin wancan ne. Shi kuma misali kamar kai ne za ka zo ka ce ina son mota, misali ina son mota Toyota Camry 2020. Misali a ce ka zo gurin 'yan mota sai ka ce ina son mota Toyota Camry 2020. To sai ka fara cewa kai nawa za ka bani? Sai wannan ya ce ni zan baka miliyan 22. Kun ga shi ƙasa za a yi ba sama za a yi ba ko? Sai wannan ya ce a ai ni zan baka tawa ma miliyan 21. Sai wani ya ce a ni ina da wata ma zan iya baka miliyan 20 da dubu 500. Sai wani ya ce a ni ina ta miliyan 19 ma. Kaga shine bai'ul me? Bai'ul munaqasa. Kaya ne zaka samu a dinga baka farashi ƙasa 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 har ka samu wanda ya fi kowanne me? Har ya samu wanda ya fi kowanne ƙasa, shikenan sai ka ɗauka. Shi ma wannan ciniki ne wanda yake halattacce, wanda ya halatta a yi shi a shari'ar musulunci a bisa kalar kayan da yake ɗaukar irin wannan cinikin. Taqsimul bai'i bi itibari kayfiyati ada'i thaman. Sai ka saka san ciniki ta kallon yadda za a biya kuɗi. An gane? Ya kasu kaso huɗu. Munjizul badalaini huwa ma la yushtaratu fihi ta'jilu saman wa yusamma bai'un naqd. Shine ga kuɗi ga kaya, ga wuri ga me, ga waina, ga kuɗi ga kaya, shine munjizul badalaini. Waya ce aka yi ciniki, to ga kuɗi ga kayanka. An gane? Dala ce aka siya, ga naira ga me, ga naira ga dala. Sai mu'ajjilus thaman wa huwa ma yushtaru fihi ta'jilu thaman wa huwa bai'un nasi'a. Shine cinikin da za a ba da kaya sai daga baya a ba da kuɗi, ciniki na bashi kenan. Na siyar ma da wayata amma kuɗin sai nan da sati. Sai mu'ajjalul muthmin shine wanda an ba da kuɗi amma kaya sai daga baya, kamar irin wanda ake oda, irin yanzu oda da ake a Jumia online, ko kuma irin wanda suke siyan mota a America, a ce an siya amma mota tana me? Mota tana hanya, mota tana ruwa. Sai mu'ajjalul badalaini shine an yi cinikin amma kayan sai daga baya, kuɗin sai daga baya. Na sai mota tana ina? Tana ruwa. Nawa ka siyan mun? Na siyan maka ita miliyan 12. Shi za ta zo? Za ta zo Allah da ƙarshen wata. To in ta zo za ka bani, zan baka kuɗinka. To wannan ina ganin kamar a nan za mu taƙaita, amma na son ɗan yi dogon bayani akan shi wancan mu'ajjalul musmin wanda za a ba da kuɗi kaya sai daga baya, amma ina ganin kamar lokaci ya riga ya riske mu. In Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi shuruɗu sihatil bai'i, sharadi na ingancin ciniki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.